Idan ana yaƙi a fagen daga, shi Bara'u bin Malik yanda yake yaƙinsa shine sai ya duba ina ne inda mutuwa take bala'i, ina ne inda jaruman mushrikai suka yi sansani suka kewaye, sai ya tara sahabbai ya ce ina wanda ya amsa namiji to ya biyo ni mu je mu dira a can gurin mu mutu kan mu dawo. Idan aka taho da shi da sahabbai aka danno za a shiga rindina, yana sara hagu da dama yana suka, shi ne fa a gaba, wa'annan sahabban da suka ma alkawari suna baya, zai dinga tsaga rundunar yana shiga. Wa'annan sahabban in suka ji bala'in yaƙi sai su koma da baya, amma sai ya juyo ya sabu baiti ya ce ba haka aka san maza ba, mutuwa yau ko gobe ce, sai na kai ƙarshe. Ba zai taɓa yau baya ba sai ya tsarga wannan rundunar ya je ƙarshe. Sannan idan ya tashi ta wannan hanyar zai sake dawowa. Sai da na Umar ya ce shi sha'awar mutuwa yake, kar ku bi shi. Ka duba jarumta irin ta Sayyidina Umar. Ya ce in kuka ba shi runduna kawai tura ta zai a mutu ko a rai, ba zai duba fiƙihun a ɗan rage ko gobe ko jiba, a'a shi kawai musulunci ya tabbata a mutu. Da haka yake da wani babban abun mamaki a ranar yaƙin Yamama, yaƙin Musailamatul Kazzab. Musailama da ya gudu ya shiga gidan gonarsa, ya yi wata katuwar katanga, ya yi wata katuwar ƙofa da ya sa mata kubobi masu tarin yawa. Musulmai sun rasa yadda za su, suna da baƙin cikin zuciya, a baƙin cikinsu shine Musailama yana da awarwai shi ma annabi ne. Kuma yau ga rana ta yi za a kashe Musailama, amma ya shiga ya kulle, ya ajiye dakaru a cikin gonar dubunnai. Bara'uransa ya ɓaci, ya zo ya tara sahabbai, ya tsaya a gabansu, ya ce ku tsaya, ya ce zan hau kan wannan garkuwar, ku saka rum mashinanku a ƙarƙashinta, ku yi majojawa da ni, ku wulla ni cikin gidan gonar ni kaɗai. Ya ce zan buɗe muku ƙofa ku zo ku shigo ku kashe su. Haka ya zo da gudu akan wannan turs ɗin, aka saɓe shi da mashina, aka wulla shi, ya kama katangar ya dira. Malaman tarihi sun ce ya tarar da sama da mutum 70,000 a jikin katangar shi kaɗai. Amma aka yake sararsu suna suka sai da suka mai suka wajen 100,000, suka 70 a ɗanya a wannan hannun ƙwaya ɗaya, hannun har sai da ya shanye saboda zubar jini. Amma a haka yana yaƙar su, yana kashe su da wannan shanyayyen hannu, sai da ya zara duk sakatar da take get ɗin ya buɗe ya faɗo, sahabbai suka kabbara suka shiga cikin gidan gonar. Wannan su ne jarumai, wa'yancan 'yan mata ne, ku gane, wa'yannan su ne jaruman musulunci, kuma asar ne ingantacce. Wannan shine Bara'u bin Malik. Lokacin da aka zo wannan yaƙi na Yamama, sai Khalid bin Walid ya ce masa, kai Bara, an zo ga yaƙi za a yi, kaga yadda mutane zukatansu suka raurawa, ka tashi kai musu wata huɗuba da za su fahimci mai addini yake ciki. Nan take sai Bara'u bin Malik ya miƙe ya ce, ya ahalal Madina, ya ku mutanen Madina, la madinata lakum ba'dal yau, da yau daga yau ku ƙara jin kuna da Madina, kun gama da Madina, aljanna kuke da ita. La madinata lakum al-yawm, kowa ya cire Madina. Ya zo a wata ruwayar ya ce kuma kar ku dinga jin kuna da iyali, ku manta ku kanku kuna da kanku. Haji bayanin yan maza. Ku manta ku kanku kuna da kanku, ku manta kuna da iyali, ku manta kuna da gari da ake cewa Madina. La madinata lakum ba'da al-yawm, innama huwa Allahu wal janna. Wanda kuke da shi shine Allah da gidan aljanna. Nan take musu allurar da aka je aka karya Musailama, aka yanko kansa, musulunci yayi nasara. To kaga da yanda da irin waɗannan ƴan mazan musulunci yayi nasara. Ga Amr bin Jamuh, shi Amr bin Jamuh gurgu ne, kacangal ne, kafarsa ɗaya sosai ta bayyana, araj ne. Duk sanda ya yunkura zai kaga shi a araj, laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj haraj. An yafe musu fita yaki, an musu afuwa, Allah ya yafe musu fita yaki. Idan lokacin da ya yunkura zai je yaki, ƴaƴansa sai su ce ba ma so ka je wannan jihadin, kai zaman ka. Kawai ran ne ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna baniya, haƙiƙa ƴaƴana yamna'unani an ujahida, suna hana ni akan na fita jihadi ma aka tare da kai, ni kuma wallahi ina so in samu shahada, ba abin da nake kwaɗayi kamar a ce kashe na aka yi fi sabilillah. Ka ji ba abin da ya ciyar da musulunci gaba. Mazan wancan lokacin Ba abin da suka fi kwaɗayi kamar gidan aljanna, ba sa son rayuwa a wannan duniyar. Sun ƙasƙantar da ita, sun wulaƙanta ta. Mu kuma yau ba abin da ya ja mana ƙasƙanci kamar hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa. Kowa sai ya tara, kowa sai ya kuɗi, kowa sai ya hau kujerar mulki, kowa sai ya zama babban ɗan kasuwa, kowa sai ya. Allah bai tsara haka ba. Wato daudantakar al'ummar yau ita ce ta jawo ƙasƙancin yau. Soyayyar duniyar yau ita ce ta jawo wulaƙantar addininmu na yau na musulunci a hannun mutanen yau. Ba abin da ya ja mana ƙasƙanci kamar hubbud duniya wa karahiyatul maut. Daka.